Kan abin da kotun nan ta yi, ka san mutane za su raba abubuwan daban-daban, kuma duk magana nan kowa ansa da zai baka kalla tashi daban. Ni a matsayina, a wanda na gani, kotun nan abin da ta yi daidai ne.
Salamu alaikum jama'a. Magana akan Maryam Sanda, kamar yadda kuka sani, ta kashe mijinta. Kowa duniya ta san cewa ta kashe mijinta. Kuma a halin yanzu da ake ciki, kotu ta yanke mata hukuncin kisa. To gaskiya hukuncin kisa da kotu ta yanke wa Maryam Sanda a musulunce ya yi daidai.
Kotun ta kama Maryam da laifin kashe mijinta kuma an tabbatar da dukkan tuhume-tuhumen da ake mata. Za a ajiye ta a gidan kurkukun Suleja har ta gama ɗaukaka ƙara. Bayan Yusuf Halilu ya kama Maryam Sanda da laifin kashe mijinta, an yi wani gajeren rikici cikin kotu. Alƙalin Yusuf Halilu ya furta cewa an kama ta da laifin kashe mijinta. Maryam Sanda ta yi ƙoƙarin fice daga akwatin mai laifi a kotu, amma ma'aikatan gidan kurkuku da kotun suka damƙe ta. Rikicin ya tilastawa alƙalin tafiya hutun rabin lokaci bayan mata suka fara yi masa ihu a cikin kotu. Yayin da ɗaya daga cikin matan ta yi ƙoƙarin zuwa wajen Maryam Sanda, alƙalin ya ba da umarnin awon gaba da ita. Maryam Sanda tana ihu "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" yayin sauran 'yan uwanta suke ƙoƙarin bata haƙuri. Mai rahoton Daily Trust ya saurare ta tana cewa "Na yi azumi, na yi addu'a, wayyo Allah, me yasa?" An gurfanar da ita ne akan zargin kashe mijinta Bilyaminu Bello, wanda ɗa ne ga tsohon shugaban jam'iyyar PDP Alhaji Bello Haliru a 2017. An gurfanar da ita ne tare da ɗan uwanta Aliyu Sanda, mahaifinta Maimuna Aliyu da mai mata aiki gidanta Sadiya Aminu, wanda ake tuhuma da ƙoƙarin ɓoye gaskiya ta hanyar goge jinin marigayin bayan kisansa. Bayan kammala muhawara tsakanin lauyoyi da marubutan hujjojin dukkan ɓangarorin biyu ranar 25 ga watan Nuwamba 2019, alƙalin mai shari'a Justice Yusuf Halilu ya zaɓi yau 27 ga watan Janairu domin yanke hukuncin. A ranar Laraba 3 ga watan Yuli 2018, kotu ta ba da belin Maryam Sanda, wacce aka garkame ta a kurkuku da laifin kisan mijinta. Justice Yusuf Halilu, wadda ya ƙi ba da belin a baya, ya bayyana cewa akwai wani dalilin ƙwaƙƙwara da ya gamsar da shi kuma ya ba da belin. Alƙali ya ce rahoton asibiti ya nuna cewa Maryam na cikin wani mugun hali, jami'an fursunoni ba su iya kula da ita ba, kuma ya gamsu ne saboda ba da cewa tana da juna biyu, tana fama da ciwon asma. Kwana ɗaya kacal bayan babban kotu da ke Abuja ta ba da belin Maryam Sanda, wacce ake tuhuma da laifin kashe mijinta ta hanyar dafa masa wuƙa har lahira, ta shirya wa 'yarta fati na murnar zagayowar ranar haifuwarta. Taron murnar zagayowar ranar haifuwarta dai an yi shi ne a ranar Alhamis 8 ga watan Fabrairu a gidan mahaifiyar Maryam, kuma ya samu halartar 'yan uwanta na jini. Mun samu ra'ayoyin wasu inda suke cewa hukuncin da kotu ta yanke wa Maryam Sanda ya dace da ita.
Kan abin da kotun nan ta yi, ka san mutane za su raba abubuwan daban-daban, kuma duk magana nan kowa ansa da zai baka kalla tashi daban. Ni a matsayina, a wanda na gani, kotun nan abin da ta yi daidai ne. Saboda me? Baka tambaye ni ansa ma zan baka ansa. Ka san ana yi ne ana tauna aya, suka ce don tsakuwa ta ji tsoro. Abin idan aka ce an yi wannan, an shashata maganan nan ta lalace, ko ita ce ko ba ita bace, Allah shi kaɗai ya san daidai. Wannan dai za su yanke su ma hukunci ne akan gaibu ma kawai za a ci. Amma haka din, tunda duk akan aikinsu ne, ba wani zai sai karita su, kuma ba wani zai musa katsalanda a ɓangaren aikinsu. Daidai ne. Saboda me? Saboda ana yi ne saboda gaba abubuwan da suke faruwa.
Ka san yawanci mata suna da ƙuduri nasu na banza a zuciyarsu. Wata mace tana zaune da kai ne ba don Allah ba. Saboda me? Wata na zaune da kai saboda abin hannunka. Su kuma yanzu yawanci burinsu ka mutu ka bar musu dukiya, su yi wandaka da dukiyarka da ɗan da ta haihuwa ko bata haihuwa ma, abin ta samu ta ba wani take so. Kuna saurare masu jama'a, wannan magana aka abin da kotun ta yanke daidai ne. Yarinya kawai abin idan tana da wasiya da ƴan uwanta, abin da za ta gaya musu ko abin da za ta gaya ma ɗanta an tana shi ko yarinyarta, su ɗau haƙuri da ita kawai. Abin da kotun ta yanke daidai ne. Ita kuma an ta san ita ce hakan, me yasa har ta ɓata lokacin shari'a ta fadar ta kotu? Abin da zan ba su shawara, sun dai gani aya ta sauka ga 'yan uwansu, su kiyaye. Idan kunne ya ji aka ce jiki ya tsira.
Salamu alaikum jama'a. Magana akan Maryam Sanda, kamar yadda kuka sani ta kashe mijinta. Kowa duniya ta san cewa ta kashe mijinta. Kuma a halin yanzu da ake ciki kotu ta yanke mata hukuncin kisa. To gaskiya hukuncin kisa da kotu ta yanke wa Maryam Sanda a musulunce ya yi daidai, saboda dama a musulunci duk wanda ya kashe shi ma a kashe shi a bisa tsarin musulunci da ya tabbata kenan. To kuma a halin yanzu shine kotu ta yanke mata hukuncin kisa. Amma kowa dai da ra'ayinsa, zaka ji wasu mutane suna cewa bai kamata ba, wasu zaka suna cewa ya kamata. To a gaskiya in dai musulunci za a bi, ya kamata, saboda ganganci ne ta yi, ba wai da gangan ne ba. Akwai kisan da zai zama a kuskure ko a rashin sani ko makamancin haka. To musulunci zai duba da kuma shugabanni su duba su ga me ya cancanta a hukunci akan shi. To amma ga shi ita ta musunta hakan, ta ce ita ba ita ta kashe shi ba. To tunda ta musanta hakan kuma ga abin da kotu ta yanke mata, ni dai a yanzu shawarar da zan ba ta, rungumi kaddara. Duk abin da Allah ya yi shine daidai, ba yin mutum ba. In yin mutum ne mu za mu ce a sake ta, saboda ai rai abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwa, da saboda daidai da jinin ɗan adam in ya ɗiga a ƙasa al'arshi tana girgiza, barantana a ce an kashe rai. To tunda ta musanta haka kuma ga abin da kotu ta yanke mata, su sun tabbatar da cewa ita ɗin ce, to ta yi haƙuri. Shawarar da zan ba ta, ta rungumi ƙaddara, haka Allah ya so, kuma Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a rayuwanta. Kawai ta yi addu'a.
Assalamu alaikum. Ina kira ga maza da mata 'yan fim 'yan uwana. Ina tunatar mana, duk da mun san cewa mu dankali ne sha kushi, ana son mu ana zagin mu. Abin da aka wa Maryam Booth ba mata adalci ba. Allah kuma sai ya saka mata. Me a nuna tsaraicin mutum? Me a nuna tsaraicin mutum? Dan ka nuna tsaraicin mutum, wallahi ba ka yi wa kanka adalci ba. Ubangiji Allah ya saka Maryam Booth. Kuma yan uwana, ina kira gare ku mu kiyaye mutanen da za mu riƙa mu'amala da su. Wasu sun zo ne domin su cutar da kai. Ba duka ake son mu ba. Wani ya zo ne zai mu'amala da kai domin ya cimma wani burinsa. Wani ya zo ne mu'amala da kai domin ya biya buƙatarsa. Wani ya zo mu'amala da kai domin ɗaukakar da Allah ya maka. Ba da gaske wasu suke son mu ba. Majoratin mu, mu kiyaye wanda za mu rinka mu'amala da su. Wallahi abin da aka wa Maryam ba mata adalci ba. Kamata jini tuta duk wanda ya mata abin nan, walau mace walau namiji, Allah gaggauta saka mata. Allah.
Yayin da bidiyon tsiraicin Maryam Booth yana yawo a yanar gizo, an samu cece-kuce inda wasu ke cewa an tozarta ta. Maganganu daban-daban yana ta yaɗuwa, inda wasu ke cewa saurayinta ne ya mata bidiyo yayin da take canja kaya. Wasu kuma cewa suke kawarta ne ta ɗauke ta a waya yayin da take canja kaya. Amma jaruman ta ce tsohon saurayinta ne ya ɗauke ta yayin da take canja kaya, mai suna Diesel. An yi haka ne saboda a ɓata ma jaruman suna, ganin yadda tauraronta yana haskawa a wannan lokaci. Sai ga wani ya fito yana neman auren jarumar Maryam Booth akan zai biya sadaki miliyan 10 idan za ta aure shi.
A nan Maryam Booth, ni Alhaji Kawu na faɗa da baki da harshe na da bakina da kuma abin da yake cikin zuciyata. Wallahi da za ta fito ta ce min yanzu ta amince da abin da zan faɗa, to na biya sadakinta naira miliyan 10, 10 miliyon naira. Kuma zan sadaukan mata da gida wanda yake da yafi 100 miliyon naira, zan sadaukan mata shi. Ni Alhaji Kawu, astaghfirullah alil azim min kulli zambin, saboda na ce da kaina ni. To amma ni ne wannan alƙawarin, saboda wannan ai cin zarafi ne. Haba jama'a.
Ɗauki mutum tsirara, kana ɗan musulmi, wai ka yaɗa shi a yanar gizo gizo.
Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da dumi.